Headset. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na musamman na Mu Tattauna. Inda yau za mu kawo muku shi daga nan jihar Kebbi ko kuma cikin garin birnin Kebbi. Tare da ni yau ina tare da Alhaji Shehu Tanimu, ɗai daga cikin jigajigan ƙungiyar Jamus ta ƙasa da kuma nan jihar Kebbi. Shehu Tanimu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Alamin Sokoto, barka da zuwa, barkanku da warhaka.
A Shehu Tanimu, wato wani abu biyu ya haɗe ma. An kawo muku takakkar dambe, an ce Kebbi da Sakkwato. Yau dai an yi wasa lahiya, an ƙare lahiya.
Alhamdulillah.
Kafin mu shiga cikin magana gadan-gadan, me za ka ce dangane da ita wannan wasa? Sannan wani irin tasiri ta yi ga harkar damben jihar Kebbi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin Sokoto, kamar yadda kai tambaya, gaskiya wasat ta yi tasiri, kuma mu da an ka ziyarta mun ji daɗi ƙwarai na ziyarar da an kai muna, saboda tarihi ne wanda ina ganin an daɗe ƙwarai ba a yi shi ba.
Masha Allah.
Ƙungiyar Sokoto ta so ta yi isko mu birnin Kebbi don sada zumunci na dambe. Gaskiya ba ƙaramin abu na jin daɗi ba wanda na farin ciki wanda an kai muna. To haka duk yadda aka yi mu bisa tsakani da Allah, ƙungiyar Sokoto ta karrama mu kuma mun ji daɗi ƙwarai, kuma muna alfahari da wannan abin.
Gaskiya ne. Duk da an yi ma wato wasan take na Sakkwato da Kebbi. Amma magoya baya, supporters, ra'ayi ya bambanta.
Sosai.
'Yan Jamus sun yi zaman su Jamus, sun yi zaman su Sakkwato. 'Yan Gurmaɗa ko na Sakkwato ne sun yi zaman su Kebbi. Wani abin mamaki, in kan lura yau ɗin ga rana da an kai ta ƙarshe yau Lahadi, za ka ga mutane daga Sokoto sun cika motoci wasu zo nan domin su a yi wannan final ɗin gaban su.
Sosai.
Shin kai Shehu Tanimu, Kebbi kai ko Sokoto ko Jamus ko Gurmaɗa?
Gaskiya, Al'amin, ba ko gidanmu Gurmaɗa yake, in dai ga lalura ta dambe, gaskiya ya taka dambe da Jamus, na son Jamus ɗin nan ya buge dan Gurmaɗa nan ko cikin gidanmu guda da shi.
Sababi?
Saboda aƙida ta wannan ba yanzu ba, Al'amin, tun ina taka icce in hau in kalli dambe naka Jamus har bisa ga yau, kuma ban taɓa sauya sheƙa ba. Nace na koma Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
To kaga magana ta tsakani da Allah, ita magana wai na yi in yi birnin Kebbi a matsayin su na Gurmaɗa, wallahi na son Sokoto su ɗauki kohin su koma da shi. Magana ta gaskiya.
Wannan gaskiya ne, Shehu Tanimu. Damben nan da an ka fara ya fara muku da barkwanci. Duk wata wasa da aka sa ran cewa za ku yi nasara gare ta, ita ce ta zo ta yi muku ta zo muku da wani ɗan matsaloli. Misali zan baka damben Musa da Dogon Sarka. Irin sanin da ka yi ma Musa, duk wani tashe da ya yi na duniya gaban ka ya yi shi, don birnin Kebbi suna ne ya hita.
Ƙwarai ƙwarai.
Kuma kuku ne masu gida ne nana. Ga damben nan da Dogon Sarka da Musa, ka sa ran damben nan ya yi muku yadda ya muku a wannan damben?
To, ka san shi lalura ta dambe babu yadda ba ta tahowa, dambe ɗan akuya ne. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Duk wanda yau zai dibi ko kuma ya dibi damben Musa Gelange, ya dubi wannan Dogon Sarkar. Ai ba a ko magana kawo su kusa. Magana a haɗa su wai a ce wai ai misali zan yi maka, ka dubi damben Wuta Wuta da shi Dogon Sarkar, ai ba guda bane.
Ba ɗaya bane.
Amma rana guda Musa ya taɓa yin ma Wuta Wuta da swahi kuma da maraci. To kaga shi dambe ɗan akuya ne, babu yadda bai tahuwa. Don haka ba ko ba ko lalurar damben su a sa ran wai Dogon Sarƙa ya buge Musa ba, abuna ya riga ya taho kuma mun ɗauke shi.
Lalle inda ka aike shi wani lokaci ba can ka zuwa ba. Radda an kai kisan nan, wai sai na ga ku Jamus na birnin Kebbi, sai na ga kamar lokacin ma aka kara muku ƙarfi ga sun wasan.
Ah.
Maimakon a ga gwiwa ku ta kare, sai na ga ku kun ka hito ma ku kama ku kun kai kisan. Kuna taɓa batu.
To Allah mai Sokoto, dole ne.
Wani lokaci ana can ana cewa wai ɗabi'a ku Jamus ne suka baki. Ku ga ku an hi ku dambe, wai ku kuma amma kun yi baki. Da gaske na?
Ai har koyo shi su Gurmaɗan na birnin Kebbi suna wannan mamaki. Saboda mu muna da wata ɗabi'a guda. Saboda mun san Da ran nan ɗin, misali zan yi maka, kilan a isko an haɗa Bahagon Mai Takwasara kilan da Bahagon Ramadan, ran nan a isko Bahagon Ramadan ya buge Bahagon Wuta Wuta, to da jikin su gaba ɗaya zai mutu, za su mace, ba za su yi da mai man kware su. To mu ko mun nuna musu muna iyawa, saboda mun san cewa tana nan ƙasa tana rabu. Dambe bai ƙare ba, da yanzu ma lokacin ma dambe yake.
Gaskiya ne.
Dambe guda na an kai ranawa.
Kwarai da gaske.
To shi sai mu ce ɗaya mun ba da kanmu ko kuma mun ba da kisa gaba ɗaya, ai ba zai yi ba.
To duk da jiya duro an kai guda biyu. Ana ta cewa dan damben ku ne, an je an ɗaure gida shi yasa Bahago Mai Takwasara bai waɗi ba. Ana cewa eh, an ɗaure gida shi yasa ba a buge Bahagon Buma ba. Ka yarda jiya Gurma da sun yi ɗaurin gida?
Alamin wannan magana zaman su take. Mu Birnin Kebbi, Jamus, ko gobe Jamus dan dambe zai zuwa Birnin Kebbi, to gaba ne gaɗi ya yi dambe ne. Mu ba mu gudun ko kuma ba mu ma gudun dan Gurmaɗa ko dan dambe ko wani supporter ko wani mai kulle kulle ya ce yayi nan inda yi shi nan za mu kwance shi. Mun shirye muke da wannan.
Ku da ma aiki kun sun kulla su warware.
Mu ba mu ko wallahi In yanzu suka kula shi muna kwance shi.
Gaskiya ne.
Mun shirye muke da wannan. Ai ko ɗazu ana damben, akwai wanda ya kira, ina ganin wane ne wanda za a damben nan da shi, Dogar Kurma, ya kira shi wajeje. Ai akwai lokacin da aka yi wani dambe da Babawo na Benco za a yi da Bahago Mai Takwasara.
Haka ne.
Sai ya kira na Benco, ya kira Bahago Mai Takwasara. Ah, I'm sorry, wa Yahaya Tarasa ne. Ya kira Yahaya Tarasa ya yi mai wasu abubuwa. Mu ko muka kira Babawo na Benco, muka ce to in ma kuɗi za a sa rana a yi, wallahi Yahaya bai yi damben nan ba, saboda mu mun sayar abin da muka yi. Ka gane shi na sai na yiwa a maje ɗaya takila ya kire shi ɗaya dole ta so ba kowa aka yi mu ga lalura ta Ba ta ko ta so muna hankali, don ba ta ko gaban mu.
Irin wannan ba ta cin.
Kai zaka ce kai naka a maje ta kai, mu zahiri za mu yi wallahi.
Ni kahin in koma kan maganar gasa, akwai wani abu da ya daɗe yana ban mamaki, Shehu Tanimu. Wani lokaci an ka zo ka son 'yan kallo na Birnin Kebbi. Duk da ana cewa Birnin Kebbi ta Gurmaɗa ce. Na ga kun ɗibi wani kaso wanda in ma an ka yi ihu kamar kumarin jaye su wani lokaci.
Wallahi mun ma jayi su.
Ni kawo wannan abu, shin baƙi ne ka taho bayan Sokoto ne sun ka tare nan ko kuɗin ne Birnin Kebbi?
Wallahi Al'amin, Jamawa na Birnin Kebbi, wallahi ina ganin mun ma Gurmaɗa yawa, saboda ko ga gidan bai kai dai ga nau kake ba wai sai wani kwamfashin ba ko wani abu ya tashi kake zuwa Birnin Kebbi.
Kwarai da
Gaba gaɗe haka dai kana iya tasowa ka taho Birnin Kebbi ka gani. Inda muke zama muna da namu wurin zama gehe, mu wurin Jamawa ɗaya na su ko suna nasu wuri na Gurmaɗa. Mafi yawa wani lokaci sai ga wurin mu ya koyi nasu cika. Kuma irin yadda muke yi ma ɗan Gurmaɗa, ɗan abin, sorry, ɗan Jamus nan da nake, wallahi ba su yi ma Gurmaɗa su haka. Wannan garanti ne. Yanda muke yi ma ɗan Jamus ya samu matsala ko mu tashi mu ce yau muna son mu yi mai wani tarbace ko mu yi mai wani abu wanda za mu yi mai kai tsaye, mu yi mai hidima ko mu yi mai lalura, wallahi ba su yin haka. So kaga maganar a ce wai Kebbi ta Gurmaɗa ce ko ta mai, wannan magana ɗaya ce.
Duk da yau dambe ya raba daidai. Kista kowa ya guda, an yi canjaras. Amma wani abu nake ji ga 'yan kallo, Shehu Tanimu, cewa wanga kisan na ƙarshe wai da a yi musu shi suke cewa ƙara wai duk wasannin nan na baya a ce duk an buge su. Shin mikawa haka nan kai gana ka hasashe?
Alamin Sokoto, ai wannan magana ita haka take. Ka san in kisa 100 an kai muna baya, wallahi wanga ya goge muna kowa kowanne.
Me yasa?
Yawwa, alhamdulillah. To ina gan suna dibin gaba ɗaya daga cikin waɗanda suka buga damben, har Bahagon Mai Takwasanan sun hiji da wanga Shagon Jangon na farko. Sannan na biyu, suna dibin kamar bai isa Dogon Messi, kamar bai iya buge shi, kuma ana dibin kamar cikin gidansu ya taho.
Gaskiya ne.
To sai gashi Dogon Messi ya yi mai kisa wanda yake an daɗe ba a yi shi ba cikin wannan gidan. Sai da aka ɗauke shi an daɗe ana neman rayuwar shi. To kaga To kaga duk yan kisa 10 an kai muna, mu wannan ɗin da an kai guda wallahi ya wanke muna duka.
Wannan gaskiya ne. Kuma yana ba kai daɗe, dama gwani bai dambe da yan rana ta san kuya.
Ah, to.
Na sha ganin duk gwanin da an kawo irin wannan kisan ma sai ya lalace.
To kaga
Shi yasa duk ɗan damben da haka ji baka bari ne dambe irin wannan.
Alamin, bari in ga maka wani abu. Mu Jamus, Birnin Kebbi, wallahi Gurmaɗa ɗan dambe bai isa ya taho ya ce muna wai shi wai star ne ba a kashi Birnin Kebbi ba, wallahi kai kana.
Kowa an mutum ya zo Birnin Kebbi kuna da shi.
In dai Gurmaɗa ne Birnin Kebbi, wala kai kaɗan. Mu muna da wannan record. Ai
Ka ce record, to ba ma misali da wani record da wani record gare ku.
Bari in fara ma nan mu kusa kusa, ga Garkuwan Cindo. Yana cikin lokaci ne, ko wata 2 bai zama sarkin ba. Ya zo nan muka sa Autan Balanga da nan Mami. Ya yi mai kamar na ya kwana.
Kwarai, gaskiya haka.
Muka dawo, Garkuwa ya aje ya ba Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara ya zo nan gidan ga muka sa Dogon Sanin gidan ɗan kan da ya mai kamar na ya kwana.
Wallahi gaskiya ne. Tabbas. ban mance ba.
To kaga muna da ire-iren su waɗanda mu ba a yi muna haka nan. Mun san za mu yi, in kace kai kana iya, to ka zo. Mu muna nan wala muna jiran ka.
Ni kun ka taka.
Allah muka roƙo kuma da namu abubuwan da muke yi, kuma Allah ya taimaka muna kansu.
Su ba su roƙon Allah, ai su ma suna roƙon Allah.
Suna yi. To ka san ai kowa nashi ya sani.
Haka ne, tabbas.
Ko ba haka ba?
Tabbas, gaskiya ne.
Yawa, Allah bai Allah ya taimaka.
To Akwai raɗe-raɗin cewa tunda an yi Kebbi da Sokoto nan, akwai yiwuwar cewa za a je a kai su yaƙin nan Sokoto. Me kuke son? Akwai wani canji da kuke son ku gani ga squad ɗin Jamus wanda ya zo nan, duk da ana cewa kamar wai ko da an ka fara squad ɗin su ya hina ku ƙarfi, da gaskiya sun hiko yan dambe kayan a fara damben nan?
Ni ban gane sun hi mu ba.
Kamar yan damben su hitacci.
Gurmaɗa nasu wanda sun kato da su, kamar na Jamus sun hi su?
A'a, na Gurmaɗa ne.
Ko kuma na Gurmaɗa su na Jamus?
Eh, sun hi ku tara yan dambe misali waɗanda agogaggu waɗanda aka ji da su. Bari in baka misali. Kamar Jamus kun taho da Dogon Ɗan Tagaye, kila ma bai ma taɓa towa nan garin ba sai damben shi na je, ba ku taɓa gani ba.
Gaskiya.
To bai da ƙwarewar da misali kila Bahagon Buma yake da ita. Mu duba Michael, wani bai taɓa ganin Michael ba sai yau damben su da Bahagon Umaru, kuma Bahagon Umaru mai lokaci ne, ƙwararre ne. Kamar wayar squad ɗin su ya hina ku ƙarfi ko da an ka taho, da gaskiya haka ne kuka kallon lamarin?
A'a, ba haka nan ba ne. Ai mafi yawa su 'yan Gurmaɗa ai ba su ko kai masu kishin gidansu ba, saboda so da yawa mu mun ma hi son 'yan jamawa ma waɗanda bakin su taho. Ai daga kamar aka ce kace Dogon Ɗan Tagaye bai taɓa zuwa Birnin Kebbi ba.
Bai taɓa zuwa ba, tabbas.
Wannan haka ne, Michael bai taɓa zuwa ba.
Bai taɓa zuwa ba.
Ko ba haka ba?
Haka.
To Garkuwan Kurma ya ɗan Birnin Kebbi ne.
Dan Birnin Kebbi.
To ka tambaye shi ya taɓa zuwa ya mun da dambe Birnin Kebbi?
Na yi mai wannan tambaya kafin ma mu shigo, suna ana bakin mota na yi mai wannan tambaya, ni ce akwai korafin ai baka taɓa yi musu dambe ba. Tabbas bai taɓa ba.
Very good. To kaga na biyu kuma Ai ni zan kai ka.
Shagon Dogo ya ce bai taɓa yi musu ba. To.
Na biyu, wanga da aka ce Bahagon Buma ya ko san inda hanyar gidan damben mu yake, balle ya zo Birnin Kebbi ya muna dambe? Bai sani ba. Bahagon Buma bai taɓa zuwa, I'm sorry, Bahagon wannan Umaru, Jagon Jango bai taɓa zuwa ya muna dambe Birnin Kebbi ba. Sunan ɗaya na mu su 'yan Birnin Kebbi ne. To amma kaga da yawa akwai jama wanda da kuda wanda wallahi ga lalura ta dambe mun hi ganin ƙoƙari da soyayyar mu gare su waɗanda ba ko 'yan jihar gaba, wallahi bisa ga 'yan Gurmaɗa. Ai duk yadda yau kake in ga kula kuma ka san wanga mutumin ɗan dambe ne, kuma yana zuwa ya nuna karate da gudunmuwa ta cikin garin nan nasu. Ko baka gehe guda da shi, dole wani ɓangare ka nuna mai soyayya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
So babu guda yanzu misali ga Sha'aban. Sha'aban bayan ya zo wancan lokacin an buga final ya sake dawo.
Ya sake dawowa.
Ya yi muna dambe.
Ya yi dambe.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shagon Kosilaye kamar gidansu ya maida nan. Su Dogon Sanin gidan ɗan Kande sun to sun yi muna dambe nan.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Su ba ga Ramadan ɗin garu suna zuwa.
Suna zuwa, tabbas.
Eh?
Tabbas.
Duk 'yan matasan jama'a wannan waɗanda ba ko 'yan Birnin Kebbi ba suna zuwa nan Birnin Kebbi, kuma 'yan Birnin Kebbi su ga damben su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma waɗanda na 'yan Gurmaɗa, waɗanda uku da na kawo maka, ba su ko taɓa dambe Birnin Kebbi ba in ba zai Tambuwal zo da su ba. To kaga ga wani ƙarni mun ma ganin ƙoƙari kuma da sha'awa kuma da soyayya mu wala ga waɗanda ba 'yan garin ga bisa gare su.
Wannan gaskiya ne.
Magana ta gaskiya ita guda ce.
Idan an ka haɗa wagga gasar da an kai gaba ɗaya, Shehu Tanimu, ni an kai wanda ya burge ka, ni na wanda koyaushe za ka rinka tunawa da wagga gasa, in an ka ce damben nan na Kebbi da Sakkwato wanda an kai na farko cikin tarihi, ni zai fara zo ma gare ni za ka fara tunawa?
To alhamdulillah, ni gaskiya abinda zan gani zan tuna kuma in ji shawa kuma in ga ƙoƙari. Wallahi zan yi ganin ƙoƙarin Tambuwal kuma in ga shawa ce. Saboda kakkamantawa gidan dambe gare. Kuma gidan dambe nan da aka gare kullum an ka buɗe shi sai an bashi kuɗi an shiga.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
Kuma ya ruya gidan damben nan. Ya taso ya zo nan Birnin Kebbi. Mun ka ga dambe, mun ka ga 'yan dambe, Kuma ya taimaka ma ɗan uwa ne, takwara ne na dambe. So kaga ni bisa tsakanin da Allah, da an ce dambe Birnin Kebbi, babu wanda naka tunawa in ga shawa irin Tambuwal. Kuma muna godiya gare Ubangiji Allah ya saka mana, kuma duk abin da ya faru nan Birnin Kebbi da wani bacin rai da wani abu, don Allah shi ya hankuri, shi bar mu Allah.
Gaskiya ne.
Shi bar mu Allah, kuma shi ɗauka zumunci ya taho. Kwai zumunci don Allah, Allah sai ya samu lada.
Masha Allah.
In dai don Allah ka yi shi.
Wallahi gaskiya
Don haka don Allah Tambuwal muna roƙo nai. Don Allah abin da ya faru, don Allah shi ba a ƙarfi ne ba. Ko ba don bai iya ɗaukan mataki ba.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Wallahi duk abin da aka yi Tambuwal na iya yi. Wayayye na, yana da karatu, yana da kuɗin da zai na, kuma yana da mutanen da za su yi tsaye su ɗauka mai matakai.
Kwarai da gaske.
Amma muna roƙo ne in har an zalunce, kuma mun san an zalunce din, don Allah shi bari ga Allah. Allah shi ya sai da zai mai yadda zai saka mai.
To, da fatan shi Tambuwal ya ji wannan sako naka. Ce wata ne mun gode da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai. To, bismillah Shamsu.
Ina tambayar Shehu Tanimu ne, a duba da ayi wannan wasan ta burge, shin kuna da buƙata ko kuma wani kira da cewa a ci gaba da sada irin wannan zumunci ta ku ta wani ɓangare, misali daga wannan lokacin? Tunda an yi abun ya
Kamar kila Kano ta kawo muku ziyara su ma, da yake wannan abun dai ansa shi tana gare shi. Bismillah.
Ai
Shamsu Shagon
A Shamsu Shagon Niga, tambayar ga taka tambaya ce mai kyau, kuma tambaya ta wadda ni ina son ma a ta.
Masha Allah.
Magana ta gaskiya, wanga abin da shike wani kanni laihina na ko ba lahina ba, ka san kowace ƙungiya wata tana da ƙarfi, wata tana da rauni. Magana ta tsakani da Allah, wagga ƙungiyar tamu ta nan Birnin Kebbi, gwamnati da wasu masu ƙarfi ba su shigowa cikin taron su taimaka muna. Nan muke da ɗan rauni, amma muna so ba ma wai ma wasu jihohi ba, zuwa gama da ɗan Sokoto yayi, muna son zuwa gaba ma ko ma ya samu collaboration da shi da Sama'ila Ƙaru, kaddan bai tsaya. In an ɗan kwambi, wasu su taho, wasu su koma, su dai kama exchange. Ka gane? Kadai gidan in ma son a samu na ma shi haɗa da shi, su riƙe gidan tare, babu cin amana, babu yaudara. Wallahi muna so har wasu jiha kuma su ji suna buƙata haka nan. Ai kaga kwanaki ɗan Liti ya taso ya taho.
Ya taho tabbas.
Kuma ko shi ya taho ya yi abu na arziki, kuma wallahi alhamdulillah mun ji daɗi. Ko ba haka ba? To muna roƙon duk ƙungiyar dambe da an Najeriya, mu nan Birnin Kebbi, wallahi duk wanda ya taho shirye muke mu nuna mai soyayya kuma mu tarbe shi.
Masha Allah.
Tsakani da Allah, kuma za mu zauna shi mai gidan dambe, wallahi mutum na wanda in mun ka zauna sai mun kai mai magana, wallahi yana sauraron mu.
Shi Ƙaru ko?
Ƙaru.
Kwarai da gaske.
Wallahi yana saurare, kuma yana son mu dai, wallahi yana son mu kira shi mu faɗa mai ga inda yake da kuskure don ya yi gyara.
Gaskiya ne.
To har gobe in mun haga wani abu ko kuma buƙatar wani abu, wallahi muna kira ne mu ba shi shawara kuma don ya gyara lalurar ta tahi inda aka son ta.
Masha Allah.
Haka muna kira da duk mai ƙungiya ta gidan dambe ta kowace jiha ta, in yana buƙata ko kuma mu dai ba ma yana buƙata ba, mu muna buƙatar ya kawo muna yawo, mu to mu sada zumunci da shi.
Masha Allah. Masha Allah. Akwai wata tambaya, Shamsu Shagon Niga? To, duka nan za mu dakata, Shehu Tanimu. Mun gode da ka ba mu dama, sai mun gan ku Sokoto in kun zo returning leg. A madadin ka kai da ka babu lokaci da kuma abokan aiki na, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lahiya.
Muna godiya ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, kuma Allah ya maishe ku gida lahiya.
To, amin ya rabbi.
Na gode ƙwarai.